Shahararren mawaƙin soyayya na masana'antar Kannywood wato Auta MG Boy ya tsallake rijiya da baya a hanyarsa ta dawowa daga jihar Kaduna zuwa Kanon Najeriya. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV. Tasha ce wacce aka ƙirƙire ta domin kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum na masana'antar ta Kannywood. Amma kamun nan, idan wannan shine zuwanku na farko a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV, to muna mai roƙonku da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a koda wani lokaci. Ga labaran kamar haka. Shahararren mawaƙi a masana'antar Kannywood a ɓangaren soyayya wato Auta MG Boy, wanda tauraruwarsa take haskawa tun daga shekarar 2020. A shekaran jiya ya ziyarci wani biki na aure da aka gayyace shi a jihar Kaduna, yayin da babu makawa mawaƙin Auta MG Boy ya halarci wannan biki da aka gayyace shi. Ya je jihar Kaduna ya gudanar da bikin nasa cikin lumana. Tabbas Auta MG Boy ya samu karɓuwa a gurin mutanen jihar Kaduna, ya kuma taka rawar gani kamar yadda ake zato a kullum. Auta MG Boy ya hau wasu sabbin waƙoƙinsa ne a gurin bikin, inda ya samu ƙarin masoya da dama a gurin. An ɗauki tsawon lokaci ana bikin, domin kuwa dare ya raba tsakiya ba a ma sani ba. Fuskantar haka da shi Auta MG Boy ɗin ya yi, ya ƙarƙare ina sai nasa a gurin bikin, ya koma masaukin baki da aka sauke shi. Bayan ya kwana a nan, washe gari da safe ya kama shirye-shiryensa na komawa jihar tasa ta Kano. Auta MG Boy ya bar cikin garin Kaduna misalin ƙarfe 11 na safe, domin masoyansa maza da mata sun ziyarce shi a hotel ɗin da aka sauke shi domin su ci gaba da yi masa jinjina tare da ban girma da kuma nuna masa soyayya irin yadda aka saba. Wasu kuma daga cikinsu sukan yi hotuna da shi, wasu su yi bidiyo da shi, domin hakan ya tabbatar masa da cewa su masoyansa ne na haƙiƙa. Wannan dalilin shi ya riƙe Auta MG Boy har ya kai ƙarfe 11 safiya a jihar Kaduna. Bayan ya kammala gaisawa da masoyan nasa, sai ya kamo hanyarsa ta dawowa ta jihar tasa ta Kano. A hanyar dawowansa, Auta MG Boy ya shiga sarƙaƙiya, ya kusa ya faɗa komar mugayen 'yan ta'adda da ke kan titin. Tashar Muleka Kannywood TV ta bi diddigin abubuwan da ya faru a hanyar tasa ta komawa jihar Kano. Abin dai ya faru ne kamar haka. Ya biyo hanya, su huɗu ne a cikin motar. Suna tafiya suna jin wani sabon waƙan da ya rera ta soyayya. Suna tafe suna hira na nishaɗi, ya ce kawai sai suka ji harbe-harbe na bindiga. Sun yi tunanin kamar harbin a cikin wani ƙauye ne, kwatsam sai suka gansu a cikin gate ɗin da ake sawa ake tare titi. Ya ce ya yi ta maza domin ya yi shahada, ganin haka ke da wuya sai gaba ɗayansu suka sunkuya. Shi kuma ya ƙara taka mota bai tsaya ba. Wannan fafutukar ceton rayuwansu da ya yi, cikin hukuncin Allah, Allahn ya taimake su, domin kuwa sun tsira daga hannun waɗannan 'yan ta'adda, ba su samu damar tare su sun tsaya ba. Amma fa motar da suke ciki ba za a ce za ta ƙara moruwa ba. Mawaƙin ya ce wannan kan ai sai dai ya daɗa yi wa Allah godiya domin ya ƙwace shi daga faɗawa sharrin mugayen mutane. Ita mota ai dukiya ce wanda ake samunta a nan gidan duniya. Kamar yadda Allah ya bani wannan mota, babu makawa ina da yaƙinin zai bani wata. Saboda haka ina wa masoyana na faɗin duniya albishir da cewa ina nan lafiya na ƙalau, na tsira a halin yanzu, babu abin da ya same ni. Masu kallonmu da sauraronmu, ku yi mana liking, kana ku ajiye mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyo da kuke gani, domin hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke ɗora muku kuna gamsuwa da su. Tashar Muleka Kannywood TV tana mai godiya a gare ku.